Dan dai ka san cewa wannan al'ummar tana cikin bala'i da musiba. Ko me ya ja wannan al'ummar bala'i da musiba? Shine zaɓar mutanen da ba su cancanta ba ɗora su akan mulki, ko a federal government ko a state government. An ɗora mutanen da ba su cancanta ba, an ɗora 'yan sari waɗanda dama abin da ke damuwar rayuwarsu shine ya za su hau su su samu. A Najeriya ne ake magana wai 'yan majalisa suna magana tattalin arziki ya ba su matsala, da haka za a fitar da 70 biliyan a raba musu. 70 biliyan a ba mutumin da yake da albashin miliyan 10, wai shi ne yake matsalar tattalin arziki, wai shi za a ba 70 biliyan a raba masa. Amma duk ga muna a matsayin 'yan Najeriya, wani a yanzu ya san ko 70,000 bai da ita a matsayin sa na ɗan Najeriya, ko gida ko banki bai da 70,000. Ka san ko miliyan 7 kake da ita a dai cikin wannan yanayin na Najeriya kana cikin bala'i, dan baka san me za ka yi da ita ba. In ka ce za ka ajiye ka ringa ci, kwana kaɗan za ka neme ta ka rasa. In ka ce za ka juya ta, baka san kasuwancin da za ka yi ba, saboda mai sun tara komai, sun lalata komai. Kuma abin mamaki, ku ɗinnan talakawan nan kuke zuwa ku ɗaure musu gindi. Mutum zai ɓarna a ce daidai ne, mutum zai abin da kowa ya san wannan kuskure ne, amma saboda gaba da ƙiyayya da hasada kaga talaka ya fito ya ce daidai ne. To idan an tashi shan wahala, ai kai ba cire ka za a ce kai ba za ka sha ba, kai ma sai ka sha. In da mu zama masu adalci ba, mun tsaya akan gaskiya, to ba za mu samu abin da muke buƙata ba. Ya yi uwa, iya daga cikin abin da zai fitar da mu daga bala'i shine addu'a da kaskanta a gaban Allah. Mu koma ga Allah. Dan ba wani shugaban kasa ko wani gwamna da yake tunaninka. In ma ka ɗauka yana tunaninka, to kai ka yaudari kanka, ka yaudari kanka. An ce tallafin mai baya amfana kowa, amma ana zare shiga kowa ya shiga cikin bala'i, ashe yana amfana. Sai a zo shi talaka, dama matsalar talaka shi bakin ciki gare shi ga mai kuɗi ko bakin ciki ga wanda yake da rufin asiri. Da aka ce wannan subsidin ai gurin wasu yake zuwa tsiraru, sai suka ce a cire. To an cire, waye bai ji a jikinsa ba? In kaga mutum da wadata, kwantar da hankalinka, kai ma nema a gurin Allah. Kar ka mai hasada, kar ka mai bakin ciki, kuma gurin Allah, Allah zai baka. Amma wani abin da yake da shi ya tsane ga wani a cikin walwala da jin daɗi. Ya ƴan uwa, mu dage da addu'a cikin dare, mu kuma kaskanta a gaban Allah. Dan Allah ya ce yana amsa addu'a mu, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. In bayina suka tambaye ka game da ni, to ni ina dab da su. Ujibu da'wata da'i idza da'an. Ina amsa addu'ar mai kira in ya kira ni. Ina nan dab da su da ilimina, ina jin su, ina ganin su. Ina amsa addu'ar duk wanda ya kira ni. Amma falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah da kansa ya faɗa, ya ce mun aika waɗansu al'ummomi manzo, sai aka karyata su. Da muka tayi sun kama wannan al'ummar da cuta da talauci. Amma me yasa muka yi musu haka? La'allahum yatadarra'un, dan su zo su kaskanta a gaban mu, su nuna mana mun isa. Allah ce falaula idza'ahum ba'suna tadarra'u. Me yasa lokacin da bala'in mu ya zo musu bu zo gaban mu su kaskanta ba? Sai Allah ce cuta biyu take damun mutane. Sai ya ce walakin qasad qulubuhum, zukatansu ne sun bushe. In kai musu wa'azi da aya ma ba za su ji ba, in kuma bala'i ne sauka ma ba za su gane laifin su ba ne, zuciya ta bushe. Walakin qasad qulubuhum wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Sannan kuma shaydan ya ƙawata wa mutane abin da yake suke ganin daidai ne. Yan sai ka samu shugaban kasa ko gwamna yana yin abin da ba daidai ba, amma zai fito ya ce daidai ne, ‘yan barandansa ma za su ce daidai ne, kuma kowa san wannan ba daidai ba ne. Cire subsidy, kowa san ba daidai ba ne. A ruguje mutane rumfuna, a ruguza musu gidaje, wannan ba daidai ba ne. Allah bai yarda da wannan ba. Amma sai ga talaka ya zo ce wai daidai ne. To in daidai ne, duk wanda suka yi wannan, muna roƙon Allah kai musu sakamakon waɗanda suka yi daidai a ranar alkiyama. In ba daidai ba ne, Allah kai musu sakamakon ba daidai ba a ranar alkiyama. Mutane sun rasa sana'a, sun rasa abin yi, mutane suna zaune a gida, wani ma yanzu ya zama cuci kenan, wani ya zama ɓarawo kenan, wani hawan jini ya kama shi, wani ya saduda da rayuwa. Amma ka zo ka ce wannan daidai ne. Kai a bincike ka duka dukiyar da ka samu da gidan da kake zaune da.
Da komai a matsayinka na shugaban ƙasa ko gwamna, a hanyar daidai ka samu, a hanyar halali ka samu. Za ka zo kalli wasu mutane sun zama established, suna sana'a, suna samun kuɗi, ka tarwatsa su kamar da su gidajensu. In an yi magana a ce hassada, ko a ce adawa, ko a ce kaza, wannan ka daɗe baka faɗa ba, amma dole sai an ce ma ba daidai kai ba, tunda kai ba daidai ba. Dole a gaya ma a ce ba daidai kai ba, waye kai? Dole a gaya ma kaza ba daidai ba ne. Mutane nawa ne suka zo suka zama ba su da abin yi? Nawa ne suka zama ba su da abin yi a iya unguwan nan? Nawa ne suka zama ba su da abin yi? Nawa ne da suna fita ba a ganin su unguwa, sun zama yan zaman majalisa? Duk matan wanda ta wuce sun santa, duk kaza sun sani, saboda tsabagen bakin ciki, saboda tsabagen hassada, saboda tsabagen rashin tunani. Wallahi Allah ba zai taɓa barin wannan al'amarin ba. Ka tarwatsa rayuwar mutum, ka tozarta shi, ka mai da shi abincin da zai ci ya rasa, wallahi ka jira abin da Allah zai ma. Allah bai yarda da wannan ba. Allah bai yarda da wannan ba. An tagayyar da rayuwa al'umma. Mutane sun shiga kakanikayi. Ana sai da fetur 210 saboda zalunci, saboda rashin mutunci, wa a zo a mai da shi 617. A 210 fa talaka ba sa iya cin abinci. Wallahi wani gidanka zai zo da kwano ya ce abincin da aka rage dan Allah a zuba ya kawai 'ya'yan shi. Kaga mutum mai mutunci ya tare ka akan titi. Ko yanzu wani sai da ya tare ni, ya kwankwasa min gilas ɗin mota, ba zan buɗe ba, ya kwankwasa, sai na ce wannan bari na buɗe. Ya ce malam taimaka min da 200, ina da yara ba su karya ba, ina so in je in kai musu. Abin da za ka yi kuka, amma sai ga wani ɗan tasha akan titi, 500 na mai wahala, ai daidai aka yi, saboda ya san bai da komai. Haka ne mana, dan ka san baka da komai. Duk mutumin da ya gina gida kwata, ya ga an zo an ruguje rumfar wani, wallahi ya san wahalar da ya sha kafin ya gina gida kwata. Amma duk wanda ka je na wai ko sama da ƙasa za ta haɗe, ta haɗe mana, to a tsakiyar ba shi da komai. Da yana da komai a tsakiya ba zai ce sama da ƙasa ta haɗe ba. Kuma ai Allah yana kallo, in kai abu mara kyau ma kace mai kyau kai, wallahi Allah ba zai bakka ba, ba zai bakka ba. Da haka shugabanni dole a gaya musu ji tsoron Allah. Kuma inna rabbaka labil mirsad, Ubangiji yana madakata, zai titse kowane irin shugaba a ranar da Allah zai ce limanil mulkul yau, waye yake da mulki a yau? Duk wani shugaban kasa, duk wani gwamna, duk wani sarki, wallahi sai dai shiru, bai isa magana ba. Allah ya ce lillahi alwahidil qahhar. Kuma in ciyaman ka ne local government, ya local government na duka sai an tambaye ka hakkin su. In ka ɗaukan musu miliyan 1, duk mutanen local government ɗin sai sun ce sun yafe ma, sannan za ka fita. Balle kai gwamna, balle kai shugaban ƙasa. Amma saboda harka ce ta samun kuɗi, kowa ya dage sai yayi. Ya ƴan uwa, Allah ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, ku ringa roƙon Ubangiji ku kuna masu kaskantar da kai, kuna masu ɓoyewa da jin tsoron Allah. Kuma Allah ya ce in kuna son ku samu jin daɗi shine wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi barna a bayan ƙasa bayan an gyara ta, kada ku yi wannan. Ya ƴan uwa, iya daga cikin abin da zai taimaka mana fita daga bala'i shine yawan karatun Qur'ani. Kai karatun Qur'ani, ka roƙi Allah, Allah zai yayi mana. Abu na gaba shine dagewa da salloli a cikin jam'i, asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i. Ka ringa hada da nafila a cikin sujuda, ka ringa roƙon Allah ya yaye mana wannan bala'in da muke ciki. Wallahi a cikin masallacin nan yanzu akwai wanda bai karya ba dan bai da shi, ba zai fito ya magana ba ne, amma bai karya ba. Wani a cikin masallacin nan yanzu iyalansa suna nan ba su ci ba, kuma nan muna tare da shi. Ya ƴan uwa, iya daga cikin abin da zai taimaka mana fita daga bala'i shine tsayuwar dare. Mu ringa tashi cikin dare muna roƙon Allah. Na daga cikin abin da zai taimaka mana shine at-taubatu wal istighfar. Mu ringa yawan tuba ga Allah, mu ringa yawan neman gafara. Faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Ku nemi gafarar Ubangiji, lalle shi mai gafara ne. In kuna neman gafararsa, to shi kuma yursili samaa alaikum midrara, zai zo muku ruwa daga sama. Bayan wannan wa yumdidkum bi amwalin wa banin, zai ba ku dukiya ya ba ku yaya.
Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Zai sa gonakin ku su albarka, sannan zai sa ku samu koramai da za ku ringa amfanuwa da ruwa. Yanzu wanda yake zaune a area nan ai ya san muhimmancin ruwa. A ce ruwa zaka sai jarka ₦100, jarka fa 100. Dan Allah, mutumin da yake amfani da kura a gidansa, kurar da take cin guda, akwai kura ina jin mai 20 ko? Ina jin akwai kura mai 20. In kana amfani da kura da ta kai 20, ruwa kawai sai ka ajiye mai 2,000 a gidanka. Mai nawa za ka ajiye masa? Shinkafa ta nawa za a ci? Masara ta nawa za a ci? Ka san da kun yi sallama da Semovita. Kai da cin taliya mai kyau da makaroni mai kyau ana sai da shi 9,000, 11,000, 7,000. Ka haƙura. Balle a magana ka ci kifi don ka samu lafiya, balle a magana ka ci nama, balle a magana ice cream, balle a magana yogurt, duk kun yi sallama da wannan. Shi sa kullum kana bushewa, baka walwali, saboda baka bawa jikinka abin da ya dace ba, saboda azzaluman shugabanni macuta wanda suka mai da dukiyar al'umma dukiyarsu. Wallahi ba za mu taɓa yafewa ba, saboda sun raina hankalin mutane, sun raina tunanin mutane, su ɗebe dukiyar mutane su tarwatsa ku, su kuma su je suna kai 'ya'yan soja suna karatu, su hau katuwar mota. Wani chocolate kawai idan 'ya'yansu za su je sai sun tafi America ko Ingila sun siyo. Amma kai a nan ko ɗan supermarket da ya fito je ka buga ko je Zoo Road, kana ma tunanin man fetur ɗin ba ma na siyan ice cream ɗin ko wani abu ba. Inda tambaya za a ce da Allah, duk wanda ya taɓa ba wa iyalansa yogurt mai kyau da ice cream suka sha suka ƙoshi daga farkon watan Julai zuwa yau ya ɗaga hannu. Ba na jin mutum biyar za su ɗaga hannu a cikin masallacin nan. To Allah ta yi karkuci. Qur'ani in zai ce ka ci abinci mai daɗi yake cewa ka ci, ba inda Allah ya ce ka ci abinci mara daɗi. Amma azzalumai sun hana, sun hana sai Yesu Yesu. In dai kana karanta Qur'ani kullum, Qur'ani ce yake ce ka ci abinci mai daɗi. Kai hatta mutanen Kafi, cikin kogon Kafi da suka fito da za su aiki ne su yi musu abinci mai, suka ce falyanzur ayyuha azka ta'ama. In zaka neman abinci, samu mana wanda yafi tsarki yafi daɗi. Allah da zai ce manzanni su ci abinci sai ce su ci mai daɗi na halali. Ya ayyuhar rusul kulu min at-tayyibat. Mu'mina da za a ce su abinci sai Allah ya ce ku ci mai daɗi mai na halali. Yace ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kuma da kansa ya ce qul man harrama zinata allahi allati akhraja li ibadi, sai ce mai wat tayyibati min arrizq. Mai daɗi ake so ga, amma azzalimai sun hana. Kuma ga wani talakan da ya rasa abincin safe da rana da wai yana goya musu baya, saboda tsabagen dudewar ƙwaƙwalwa da rashin basira da rashin abin da ya kamata a yi. To yan uwa, mu ringa dagewa da tuba da istighfari, dan wallahi yanzu shugabannin Najeriya iskan nan da kake shaka da sun sai da za su taskace ta a kwalba sai ka siya sai sun yi ma.